Assalamu alaikum. Ana can ana ta shirye-shirye tsakanin America da Rasha wajen haɗin gwiwa don a gina wato hanyar jirgi ta ƙasa wanda zai haɗe America da Rasha ta ɓangaren Alaska da kuma ɓangaren wato Chukotka, wato dan ɓangare wanda yake kusa da Alaska. Wa ana can an gama shirye-shirye, ana tattaunawa ta inda za a yi wannan hanyar jirgi din wanda za a walakani da Putin Trump Rail Tunnel ko kuma Putin Trump Tunnel, wato hanyar jirgi ne wanda za a taso daga wanda zai haɗe America da Rasha ta wannan yanki din. Kun san wannan yanki, wato inda America da Rasha suke kusanci sosai kuwa, saboda tsakanin America da Rasha ta wannan yanki bai wuci kilomita 3 ba da ɗan ɗigo kaɗan wanda ya haɗe. Kusan a wannan yanki ɗin akwai tsibirai biyu da suka raba America da Rasha. Wannan tsibirai biyu ɗin kala ɗaya ne, ɗaya ya fi ɗaya girma. Akwai the Big Diomede, akwai the Little Diomede. Sannan tsakanin wannan tsibiran guda biyu shine ya zama kilomita 3 ɗin, mil 2.4 kenan a wannan wuri, wanda yake za a yi wannan railway ɗin, za a yi wannan hanyar jirgi ɗin ta ƙarƙashin ƙasan waɗannan tsibiran guda biyu, wanda zai haɗe Alaska ya haɗe kuma Chukotka. Wannan area Chukotka shine area Rasha, ita kuma Alaska ita ce area America, wanda za a faɗaɗa wannan hanyar jirgi ɗin wanda zai haɗe ya wuce har Alaska, su ma ɓangaren Rasha ya wuce har Chukotka ya dangana da ɓangaren Siberia, wanda yake ana sa ran za a fara wannan aiki saboda an tattaunawan yayi nisa, wanda ke an ga tambayan da aka yi Trump a inda aka ce ya kaga wannan abin, ya ce is interesting, ya ce abu ne wanda ke su Rasha su suka fito da wannan proposal din ta bakin wani wato shugaban tattalin arzikin Rasha, Kirill Dmitry, wanda ke ina yau muku magana kan wannan Kirill Dmitry. Wato matashi ne wanda yana da ideas da yawa, yana da basira da yawa. Wato shi Harvard train ne, a America aka yi training ɗinsa, a nan ya karatunsa, amma ɗan Rasha ne kuma ɗan hannun daman wato Putin ne. A ɗan shekara 49 shi yake bijirowa Rasha da dabarun yadda suke surviving ko da wannan takunkumi da waye, saboda mutum ne masani ne, ƙwararre ne a tattalin arziki, wanda shi yake so ya fito da wannan plan ɗin, ya je nuna wa Putin. Putin ya ce ya yi daidai a wannan hanyar jirgi ɗin wanda zai haɗa America da Rasha, wanda za a riƙa shigo da kaya daga Rasha a shiga America, daga America a shiga Rasha. Sannan uwa uba akwai target ɗinsa, shi wannan Kirill Dmitry ɗin, wanda ke ya zauna da su Steve Witkoff da su a Jared Kushner, su ɓangaren America, ya tattauna da su akan wannan railway ɗin da yake so a yi, wanda yake so a sa ma suna Putin Trump Railway Underground that joins America and Russia. Sannan ya zauna da Putin, ya zauna da manyan Rasha, ya nuna musu muhimmancin yin wannan a railway din, wanda ke tuni shi Putin ya riga ya yarda, kuma ya yarda zai committing kuɗi. Sannan kuma ya tattauna da Elon Musk, shi kuma Elon Musk shi ma ya yarda, wanda za a amfani da kamfanin Elon Musk. Elon Musk yana da wata kamfani, wato mutumin nan da ya fi kowa kuɗi a duniya, yana da wata kamfani da ake cewa Boring Company. Kamfani ne wanda ke ba inda ba za su iya kutsa ba su yi rami su shi ake shi yasa ake ce mata Boring Company, wanda ke an tattauna da Elon Musk, ya yadda ita America, ita Russia za ta fito da kaso mafi tsoka a wannan project din, a inda shi in bacin kamfanin Elon Musk ne da wani kamfani ne za a caji dala biliyan 63. To amma Elon Musk ya ce a bashi dala biliyan 8 a ɓangaren America kenan za su ba da su, kuma Rasha za su ba da wannan gudunmawa mafi tsoka. Sannan kuma China ita ma za ta ba da gudunmawa, wanda ke shi Kirill Dmitry akwai wani abu da yake so ya haɗa yanzu, yana so ya haɗa kan Rasha da America, sannan yana so ya shigo da China ciki. Sannan akwai wani project ma da ya ƙirƙira shi wannan Kirill Dmitry ɗin, wanda yake cewa it's a joint project tsakanin America, Rasha da China. Can you imagine that? America, Russia, China za su haɗa wani project, za su haɗa haɗin gwiwa kuma wani project na extraction na hydrocarbons a nan Arctic region. Sannan the whole idea of a wannan ginin wannan railway din shine za a buɗe wannan Arctic region din. Wannan Arctic region din for years ya zama wuri ne mai kankara, shi yasa kuma akwai ma'adanai a ƙasa, amma saboda kankaran wurin ba a zuwa exploring ma'adanan wurin. To amma yanzu saboda ɗumamar yanayi, wato global warming da muke fuskanta a duniya, saboda ɗumamar yanayin nan, wannan Arctic region din wanda ke is permafrost, waje ne mai kankara, ya fara narkewa, yana narkewa, kankaran yana abin nan. Sannan ita kuma Rasha ta kware wajen narka.
Wato kankara. Ita kuma America, Elon Musk yana da wannan kamfani wajen huda ƙasa saboda tunnel za a yi wanda zai bi ta ƙarƙashin wannan tsibiran guda biyu da nake gaya muku, da Little Diomede da Big Diomede. Big Diomede tana ɓangaren Rasha, Little Diomede tana ɓangaren America. To wannan haɗakar da za a kenan abin da nake gaya muku kullum, nake muku gaya muku cewa a siyasar duniya babu aboki na dindindin, babu maki na dindindin, amma akwai muradu na dindindin. Wannan shine aƙidar siyasar duniya duk ko ina, kuma kowace ƙasa, kar ka cire guda ɗaya, kowace ƙasa tana da wannan menene interest ɗinta, kuma za ta yi alaƙa da ƙasar da ba sa da aƙida ma iri ɗaya saboda wannan interest ɗin. Ina yawan gaya muku, kamar misali, ana yawan magana akan Iran. Me yasa ake da alaƙa mai ƙarfi tsakanin Iran da Armenia? Armenia Kristoci ne, 80%, 90% Kristoci ne. Iran kuma 90% Musulmai ne, amma ake da alaƙa mai ƙarfi saboda akwai interest, akwai strategic interest. Kuma na shi ina yawan gaya muku, Azerbaijan, akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Azerbaijan da Israel. Azerbaijan da are 90 80% Shiite Muslim, ita kuma Israel they are 800% Jewish, Judaist, amma ake da wani alaƙa. To abin da ke faruwa kenan, wanda shi wannan Kirill Dmitry ɗin, dan hannun daman Putin, shi yake shine dan gaban goshinsa, shi ke gawa Putin yadda za a tafi da arzikin Rasha, wanda yake yanzu haka Rasha ta faso, wanda yake an tuni Trump ya yarda da wannan, kuma an riga an hada da Elon Musk, wanda yake za a tafi za a fara wannan gini din. Zai ɗauke su shekara 8 a haɗa America da Rasha. Sannan wannan ya ce za a sa mata suna Putin Trump Bridge for Unity tsakanin waɗannan ƙasashe biyu. A shekarun baya, lokacin da ake Cold War, wato yaƙin cacan baka tsakanin America da Rasha, a lokacin da aka yi wani shiri tsakanin Khrushchev da Kennedy, wannan era din an so a yi wannan, a yi gada, su kuma gada suka so su yi don da zai hada Alaska da ita Rasha, wanda aka so a sa mata da Peace Bridge, wanda ke bai yiwu ba. Amma wannan tafiya ta tafiya a wannan tahowar, kamar da na gaya muku, wanda ke tuni an riga an yada, tuni an zazzauna akan wannan issue din. Tuni Trump da Putin kwanan nan sun yi waya, sun tattauna wani issue din, sun tattauna Gaza, wanda ke kun ji abin da Putin ya ce, yana goyon bayan Trump akan peace ɗinsa na Gaza. Sannan sun tattauna wannan ginin da za a yi, wannan hanyar jirgin da za a yi, sun tattauna kuma sun amince. Sannan kuma sun tattauna Iran, sannan sun tattauna Ukraine, uwa uba, a inda Putin ya kawo wani proposal din cewa a bar mashi Donetsk Oblast region. Idan aka bar mashi Donetsk Oblast region, shi zai janye wannan, za a daina wannan yaƙi, wanda ke abu ya rage ga Zelensky ya yadda. Ya ce ɓangaren su Zaporizhia, ɓangaren su Kherson, ɓangaren su Kharkiv, duk wannan zai sake su. Dama ba mamayan su ya gaba ɗaya ba, amma nan Donetsk Oblast region shi nan wurin ya mamaye ta, kuma ya ce shi wannan wurin ba zai saka ba. Wannan abu da yake faruwa kenan. Ina yawan ga muku wannan super powers din yadda za su mamaye wuri su riƙe. To kaga, amma yawanci mutane ba a magana akan, okay, ai shi din mamaya ne wanda ita a riƙa faɗin gaskiya ta ma ai wuri ne na Ukraine, amma ta ce za ta. To haka super powers ɗin suke kuma duk ko ina haka. Amma yawanci za ga ba a wannan magana din, amma ana magana yadda aka mamaye Gaza, ana magana yadda aka mamaye wasu wurare, amma me yasa ba a maganan wannan? Saboda wasu dalilai, saboda akwai san kai a wasu. So mu faɗin gaskiya muke, kowane ne kuma kowa ta shafa za mu faɗa, kuma kowane ne shi. So wani abu da yake faruwa kenan, wanda ke mun riga muka muku, shi wannan Kirill Dmitry ɗin yana so ya haɗa kan Rasha da America, wanda ke kuma wannan bridge, wannan hanyar jirgin zai iya haɗa su, wanda ke na sha ga muku a ran da America da Rasha suka haɗu, gashi yanzu yana so ya jawo China su haɗe, saboda an ƙirƙiri wani project a wannan Arctic ɗin. Bayan an wannan bridge ɗin, za a shiga Arctic region, wanda yake zai affect Europe, zai affect ɗin Asia. Za su samu, saboda yawancin activities ana bi ta Europe, ana bi ta Asia da sauransu. Amma aka buɗe wannan hanyar, zai bunƙasa tattalin arzikin America, zai bunƙasa tattalin arzikin Rasha. Sannan kuma ita ma China tana kusa da wurin, wanda ke a wannan hydrocarbon project din. Yanzu ana nan za a rattaba hannu tsakanin America, Rasha da China akan wannan hydrocarbon. So ku imagine, shi wannan Kirill Dmitry ɗin duk shi yake da wannan idea din, yake fito da shi, kuma Putin yana sauraron sa. Wannan abin da ke ga muku kuma akwai tafiya ta tafiya, still Kirill Dmitry ɗin za a wata halaka da Roscosmos da kuma wato NASA, za a tafi duniyar Mars, wanda ke Rasha ta ce za ta biya kaso 50, sannan America ta biya kaso 50 a tafi duniyar Mars. So kun ga irin abin da muke ga muku, babu aboki na dindindin, babu kawa, babu maki na dindindin, amma akwai muradu na dindindin. Wannan ita ce siyasar duniya, duk duniya.